Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Najamu ta cikin shirin fina-finan na kwana ta cikin shirin fim ɗin mai suna Izzar So. Wani hoto ya fito fili a duniya akan jaruma ana mata tattoo a cikin tsakiyar cinyarta, kuma ba mace bace take mata tattoo, namiji ne. Sai dai kashi fuskan ta yi dishi dishi, ana tunanin kamar ba ita bace ba, amma an fa zargin ita ce sakamakon hoton ya fito dishi dishi ne ake tunanin ba ita bace ba, sakamakon ana mata wani tattoo ne a cikin cinyarta inda namijin tana amfani da gajeren wando, namijin shi kuma ya riƙe abin yin tattoo, ana mata zane a garan cinyarta. Sai dai mutane sun tada hatsaniya akan cewa jarumar bata kyauta ba akan wannan hoto idan ma ita ce, sakamakon ko da mutum za a mai abin da bai dace ba, to ya asirrance, kada ya sa a ɗauke shi a kyamara. Sai dai kashi ana tunanin kamar jaruma ce ta saka ta sa a ɗauke ta ma a kyamarar domin ta yi posting ɗinsa. To amma ana cewa ko za ka yi zunubi ka iyaka kai kaɗai, wata rana ana tunanin za ka shiryu, amma idan ka fara fito da iskancin ka fili, ana tunanin ba za ka shiryu ba kenan. Sai dai a dinga roƙa maka Allah, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya shirya. To kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda muna da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.